Da alkhairi akan wannan martani. Na farko, a matsalar abin da ya shafi ƙungiyar Tatsine da ƙungiyar Kan. To duk dai kun ga masifar gaba ɗaya da ita ta American da ita ta wannan ta cikin gida Najeriya. Kusan za ku ga duk musabbabinta ƙungiya ɗaya ce. Kuma 'yar nuna ta nuna, abin ya fito fili. Na ji kusan watanni da dama muna ta haskawa mutane game da duk wani abin da ya taso wanda muka hango daga nesa. To kuma sai Allah ya ƙi, sai ya barrantar da mu ga duk abin da muke hange wanda zai zama matsala wa al'umma, muka yi jawabi a kai. To sai ka ga kafin a yi nisa sai Allah ya barrantar da mu, ya nuna asalin gaskiyar da muke nuna wa mutane. So dama Allah ya ce wa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Kaga kumfa, Allah ya ce taruwa yake a sama, duk wani abu mai amfani ƙasa yake yi. Amma wannan kumfan na teku gaba ɗaya yana tafiya ne, ba shi da wani amfani. Da haka taron, akwai maganar da malamai suke cewa wai kar taron maƙiya Allah yawan su wai ya ruɗe ka, kar kuma ka ji tsoro saboda ku masu gaskiya ba ku da yawa. Allah ya ce kar wannan, wato idan an ce jama'a yana nufin cewa ko da kai kaɗai ka tsaya akan gaskiya sunanka jama'a. Lokacin da muke ta kira zuwa ga 'yan ɗariƙu tun daga kan Tijjaniya har Sheikh Abdullahi Balalau ya suka da sarkin musulmi suka shirya taro a Kaduna, aka yi wa wa'innan mutanen kara. Kara ne mana, don ko ba su za a iya. Aka nemo su domin su zo a haɗa kai domin a kare hadisan manzo Allah daga farmakin makiya da sunan addinin musulunci. Bayan an yi taro an gama an koma gida, sai ga martanoni suna ganin kamar muna neman yaddansu ne ko kuma muna neman wani taimakon su ne, suna ganin kamar wani abin zai yiwu ba su. Sai suka ce wai da su haɗa kai da 'yan izala gwamma su haɗa kai da 'yan Tatsine. A to haɗin kai yayi haɗin kai, sun haɗa kansu sun haɗu, an je Bauchi an je an zauna, an je Kano an je an zauna, har aka shirya za a yi taron Yawmur Rasul. Da ikon Allah maka wargaza ta. Taron Yawmur Rasul bai yi ba, domin an so amfani da sunan manzon Allah ne Yawmur Rasul. Eh, Yawmur Rasul wani taro ne za a yi one march, one march ko one march to Prophet Muhammad ne ko menene suka sa? One march for Prophet Muhammad. Eh, an shirya za a tara mutane miliyan 2 a ƙofar mata a jihar Kano. Muka yi kira ga gwamnatin jihar Kano cewa fa wannan abin ana shirin a wargaza zaman lafiyar Najeriya ne. Kuma mun san an shirya wani makarkashiya, kuma ga ta ta bayyana. Ta bayyana. Allah ya taimaka gwamnatin Kano ta ji korafin mu ta ce ta dakatar. Yanzu wannan bai ishe su ba. Su yan dariƙa sun ɗauka cewa wani haɗi ne za a yi domin a yaƙe yan izala, ba su san musuluncin gaba ɗaya za a sassake ba. Sai gashi jiya Juma'a ya tarkata su ya tafi coci da su. Ya tashi na namu na namu ku tafi, aka je aka haɗa ƙungiyar Kanfa a jihar Kano, aka yi zama da haɗin gwiwar 'yan sanda da aka yi aka gayyato su. Kasan su kuɗi kawai suke nema. Domin ko yanzu ka tara 'yan sanda kana taro, ka kira 'yan sanda su ba kariya, su ba kariya. Ba wani abu ba ne, ba wai da hannun gwamnati aka yi wannan ba. Kawai dai a matsayin su na 'yan Najeriya su nemi 'yan sanda, kuma an ba su 'yan sanda. Kan cewa za su haɗa kai da ƙungiyar Kan da ƙungiyar Shi'a da ɗariƙa da Kadiriya da Tatsine, kaf su zama tsintsiya maɗaurin ki da ya tare ma za a riƙa zuwa wa'azi. Akan wa za a haɗu? Akan ahlus sunna. To wannan kiran da muka yi muka ce ku kula, wannan fa ba haɗin kai za a yi ba, haɗin me za a yi? To da suka fahimci cewa wannan abin illanta ta kai har an haɗa ƙungiyar Kan a cikin tafiyar, to sai gashi wasu daga cikin malaman ɗariƙa sun fara yin rabas. Da ba ban gaya musu ba. Amma ni duk mutumin da, ku daina yaudaran kanku, duk mutumin da ya yi magana a wancan lokacin ya ce wai yana goyon bayan 'yan Tatsine, da yake goyon bayan su bai san suna sukan hadisan manzo Allah ba. To yanzu da yayi rabas, me yasa yayi rabas? Kar ku yaudari munafikai ne. Da haka ba za mu yarda da su ba, ba mu yarda da su ba a sanda suka haɗa kai, yanzu kuma da suka yi rabas ma ba muwa. Dama da muka ce ka kara hadisan annabi da duk abin da ya zo daga annabi, mu dama mu cewa kai mu za ka kare. Idan ka kare kanka kamawa, amma baka yi ba kanka kamawa, domin za ka je lahira za ka yi wa Allah jawabi.
Dama wa gaya maka izala za a kare ko sunna za a kare ko kuma za a kara a taron ahlus sunna ne? Magana ake ta wannan hadisan kun yarda za ku yi addini da ita, da ita kuke sallah, da ita kuke azumi, da ita kuke hajji, da duk wa'annan littafan da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, Muslim, Sahih, Sunan Nasa'i, Abu Dawud da Musnad, Muwadda, duk wa'annan littafai ne wanda aka tarairayo aka tattaro maganganun manzo Allah. To kun yarda za ku yi addini da su. To tun farko ba ku san yana sukan wa'annan littafan ba, kuka haɗa kai da shi, sai da kuka ga yanzu ya gayyato kungiyan ka. A cikin taron sai suke cewa wai mun haɗu ne don a yi zaman lafiya. Yau ina zaman lafiya? Ina batun maganar zaman lafiya? Ba faɗa ake ba. Kaga dai ba faɗa ake bare ka ce ana zama ba faɗa ake, kake so ka haɗa kan mutane a daina faɗa. Sannan shi da ya baro jihansa, dan Allah da Kano da jihansa ina ne babu zama lafiya? Ina ya kamata ya taron zaman lafiya? A jihansa. Amma mutum ya baro jihansa, local government nawa 'yan bindiga suka tayar? Ka taɓa ji yayi taro don ganin an zauna lafiya? Ko yanzu taro da ake yi na batun magana a yi sulhu da 'yan bindiga, wasu suna gani ya dace a yi, wasu suna ganin bai dace a yi ba. Dan Allah ka taɓa jin maganan shi akan issue ɗin bandit? Ka taɓa jin maganan shi? Kuma har cikin garin da yake na Dutsen ma 'yan bindiga na shiga su yi barna, su kashe mutane, su kashe mata, su kashe yara, su kashe matasa, su kashe kowa, su shiga masallaci su yi ta'addanci. Dala ba kwa jin wannan? Duk muna jin wannan. Dan Allah yanzu jihar ka da ake wannan baka taba fitowa ka yi ikirarin a zauna lafiya a jihar ka ba, sai ka tafi jihar Kano, wanda jihar Kano tana daga cikin jihohin da ake zauna lafiya, babu rikicin me ake cewa bandit, babu Boko Haram, babu abubuwa. Kawai iya iyaka kana iya cewa matsalar ƙwace waya ce ko banda wannan kuma wata matsala take da shi ta matsalar insecurity babu. Da haka za mu iya ce maka 100% in dai ka haɗa shi da jihar Katsina, jihar Zamfara, Kano tana zaune lafiya. Kuma ka ɗauki mutane ka je Kano ka ce wai ana taron zaman lafiya. Yanzu in mutum bai da hankali ba zai yi nazarin cewa wannan ba yaudara ba ce. To sai yanzu ne kuka gane al'ana, a yanzu ne kuka gane cewa bai kamata ku haɗa kai da su ba. Yanzu kansu ya rabu, wasu suna cewa gaskiya sun dawo daga rakiyarsa, wasu suna cewa a'a suna nan akan bakansu, su ba za su haɗe da 'yan izala masu kafirta su ba. Amma kuma kana haɗiya da wanda yake kafirta duk magana manzo Allah, to ne fa hatsari da wanda ya kafirta kan ma an kafirta kan da kake da'awa, bare ma ƙarya ce, ba wanda ya kafirta su. Magana muka yi akan kafirci ka zargo, kuma dama muna yi ne da wanda yawa, muna yi ne da wanda ya zargo. Da haka in ka ji mai magana akan kafirci, in ka zargo da kai miki, in ka so in ka ji haushi ka daina. Saboda haka magana da muke yi akan nan ya kamata mutane ku mai da hankalin. Duk abin da yake zuwa ya ɗauko na hadisan manzo Allah, mun ce kakaf ɗinsu in sun gama za su dawo kanwa Qur'ani mai girma. Kuma ai gashi nan da aka zauna wai sai gashi ɗaya daga cikin jagoran ƙungiyar kare yana faɗa, to dole mu zo mu haɗa kai saboda ga su nan ma su ƴan izalan suna cewa iyayen annabi na wuta, inda mu muka faɗa sai mu zo sai a zo a ce mana mun zagi annabi za a kashe mu. To yanzu sai ka tambaye shi shi yanzu me matsayin manzon Allah wajensa? Shine tambaya na ɗaya. Dukkaninsu ta kafin ka bar wajen sai ka tambaye shi me matsayin manzon Allah wajenka. Idan muka tashi a matsayin mabiya annabi, shi kanshi annabin aljanna zai je ko wuta zai je a wajen ku? Duk wani kirista a wajensa annabi dan wuta ne. Shine kawai karatun. Ba ma iyayen ba, shi kanshi annabi me matsayinsa? Dan wuta ne, saboda bai yarda da manzancinsa ba, bai yarda da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan a ƙasan nan duk abin da ke kaiwa ko komowa na tashin hankali, musulmai ke fara ko suke farawa? Su suke farawa. To saboda haka dama mun daɗe da gaya muku cewa muna da babban zargi kan cewa ƙungiyar kan, muna da zargi akan cewa tana da hannu akan sponsorin wannan mutumin. Muna da babban zargi, kuma wannan magana mai ƙarfi ce a ƙarƙashin ƙasa. Da haka mun samu labarin cewa ai DSS ta kama shi, kuma abin an ɓoye ba a bayyana ba. A sanda ya ci mutuncin Sheikh Malam Muhammad Abdul Malam Abdul Wahab na Kano, ai DSS ta kama shi. Ka san me ya faru? Daga nan sama aka turo aka ce a sake shi. Kaga irin yadda ake sponsorin Boko Haram, in an kama Muhammad Yusuf su ake shiga cikin lamarin a lokacin. Ai akwai zargin cewa ƙungiyar kan tana ciki. Akwai zargin. Ka je ka saurari karatun Albani, akwai zargin akai game da haka. Da haka zargi ne. Da haka in ka ji na ce zargi ba tabbatar da magana ba. An ka zo ka ce min dan me in ce zargi nake. Da haka in bincike ya tabbatar kaga shikenan zargin yawa ya tabbata.
Saboda haka mun san cewa ba musulunci suke wa aiki ba, suna ƙoƙarin su yaƙi musulunci ne. Kuma ni ko rantsuwa na yi, ina rantse maka da Allah, ko rantsuwa na yi ba zan kafara ba. Masussuka ba musulmi ba da kirista ne, a cikin rigar musulmi yake dan ya kanannaɗe a cikin ƙungiyar bazata. Ai ana da wannan zargin akan wa Mai Tatsi ne ko babu? Akwai zargin akan Mai Tatsi ne. To da dama daga cikin 'yan ɗariƙu da suka ruɗu yanzu sun fa hankalinsu ya fara dawowa jikinsu, kai yanzu da ƙungiyar kan za a haɗu. To a duniya na Afirka gaba ɗaya ban ga wata ƙungiya wanda ba ta son zaman lafiya irin ƙungiyar kan ba. Kowa ya santa a tashin tashina. Kakan hankalinku zai dawo jikinka ya dawo jikinku. Su kansu kiristoci ku tambaye su menene matsayin manzon Allah a wajen ku. Manzon Allah ba kowa ba ne, ba su yarda da shi ba. Kuma zagin shi suke, cin mutuncinsa suke. A ƙasan nan wata ta zagi manzon Allah, mai ƙungiyar kanta yi goyon bayan ta yi, har fitowa suka ce za su yi zanga-zanga dan me aka kashe ta. Ko ba ko kuma manta case ɗin Deborah? Zagin wallahi tun da ake a Najeriya ban taɓa jin zagi na rashin mutunci irin zagin da wannan yarinya ta manzo Allah ba. Lokacin kowa ya ji sautin an tuttura a WhatsApp, evidence ga sunan ya bayyana. Amma a lokacin da aka yi wannan abin, kungiyan kan ta fara fitowa cewa bata yarda ba. Ai akwai a freedom of speech ne, kowa yana dama ya faɗi ra'ayinsa. Har ma ana so a yi doka cewa a ƙasar nan kana da dama ka zagi annabi a matsayin freedom of speech. Akwai wannan dokan ana so a tabbatar da. Yanzu da wannan ne zaka haɗa kai? Saboda wai kawai ka yaƙi ahlus sunna, kai kuma kawai saboda kana jin haushin ahlus sunna kawai bari ka haɗa kai da su. To saboda haka wannan sako ne zuwa gare ku. Ku mai da hankalinku ku san me kuke yi. Abu na biyu. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempt a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama da cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa ba yi ruwa ba kana biyu, to an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama haka an kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation ai hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya, duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation, wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita, 0009899393, 0009899 393, Asadu Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan na baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.